Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar Arewa kashi na 25. Ko da Shirem ya gama ba da labarin, tabbas Abu ya gamsu da Shirem ɗin ba yin kansa ba ne ba tuntuni. Amma still ya dage da gaddamarsa, wanda da ƙyar Daddy da Baba suka shawo kansa. Ƙarshe da ya ce shi yafiya ba a hannunsa take ba, a hannun Ardo take. Da haka ya je can gurin Ardo kuma shi kaɗai. Idan har ya nemo yafiyar Ardo, to shi koyaushe ƙofar gidansa a buɗe take. Gaba Daddy da Baba suka yi bayan gamsuwarsu da batun na Abu. Kallon Al'amin da bai bi su ba yayi ya ce, "Ya dai, naga kana ta min wani irin kallon banza tun ɗazun, wani abu ne?" Ajiyar zuciya Al'amin yayi yana mai ƙara saka serious face kafin ya kece da wata irin dariya. Ya ce, "Mutumina, you can cry for Africa. Dama na yi capturing moment ɗin nan da kake ta faman magiya kana wani karkace wuya kamar wani ɗan kulisin da ya sha fiya-fiya yake neman sheƙawa. Kai mutumina, Allah dai ya biya." Juyawa ya ci gaba da danna wayarsa. Na irin dariyar da Al'amin ɗin yake masa, ji yake kamar ya tashi sama-sama da shi ya buga shege da ƙasa. Suna cikin haka Hamma Fu'ad ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Daina dariyar Al'amin ya ce, "Hammanmu, barka da shigowa, kuma muna godiya da ka bamu masauki. Ga mu dai garin sa abokina, amma gidansu ya fi ƙarfinsa, bari ya raɓa ni." Yan dariya Hamma Fu'ad ya zauna yana faɗin, "Ai daɗin Hamman kenan. Ba mu maka godiya da ƙoƙarin da ka yi da shi ba. Mama ta ce in maka godiya sosai kafin ya samu ‘yanci gurin tsoho ya kai ka na musamman." A tare suka sa dariya, inda shi kuma ya kalli Hamma Fu'ad ya ce, "Wai Hamma, har da kai ake zolaya na? Wannan da kake ganin sa ba shi da hali." Wata dariya Alamin ya ce, "Ka bari dai ka samu ‘yanci a babbar fada kafin ka yi musawar yawu da ni." Abla ne ta shigo musu da abinci, Muallim na biye bayanta yana tafiya inda take nuna. Da gudunsa ya ƙaraso gurin mahaifinsa yana ɗaiɗa nisa. Bangaren Jasmine kuwa, washe gari tare suka yi breakfast da mutanen gidan. Da shirin fita aiki ta fito, don haka tana gama karyawa ta ɗauki car keys ɗinta. Tana faɗi ma yaran su yi sauri kar su saka ta yi latti ta ajiye su a makaranta. Ganin tana avoiding ɗin iyayen nata ne yasa su ma suka ƙyale ta. Ba su matsa mata ba, amma Fitish ta gama ƙudurar niyyar mata magana idan ta dawo. A makaranta ta fara dropping ɗinsu kafin ta wuce gurin aiki ranta a haɗe. Tana ƙoƙarin shiga ta ji an yi gwara da ita. Dagowa ta ranta a matuƙar ɓace ta kalli ɗaya daga cikin ma'aikatan wanda ta tsuguna tana tattara files ɗin da suka zube a ƙasa. Cike da masifa ta fara faɗin, "Ina jin idanunki a sama suke ba, hala baki da isasshen sense of reasoning da zaki taho sakaka ki bige ni. Are you mad?" Haƙuri yarinyar ta fara bata cike da tsurewa yadda take mata maganar cikin masifa. "Sorry for yourself and you are fired." Tana kai ƙarshen maganarta ta ci gaba da tafiya ran ɗin nan a ɓace. Ganin haka ya sa kowa ya kama kansa suka ci gaba da abin da yake gabansu. Imam ne ya bama yarinyar da ke rusa kuka tana faɗin shi sorry helping hand, ya ce ta je gida zai neme ta. Babu mutu ta ce da shi to, tana mai jin sassauci. Dan ta san tunda ya ce mata haka to aikin ta is safe. Dan dama haka ke yawancin faruwa a gurin idan tana cikin fushi. A ranar ba ta jin komai idan ta kori mutum 10 ma idan tana cikin bad mood. Lokacin kuma da za ta zo ta neme su, Imam ɗin ne ke dawo da su. Knocking ya bakin ƙofar tata, da masifa ta ce, "Whoever the fuck is out there knocking like a fool is fired and I mean it." Shigowa ya ciki yana mai faɗin, "Beautiful girl, beautiful girl, cool down mana, be calming down, menene damuwa?" Tsaki ta ganin shine ta mai da hankalinta kan system ɗin da ke gabanta, ta ce, "How can I help you?" Zama ya kan kujerar da ke facing ɗinta ya ce, "I met your ex-husband." Dago idanunta ta yi tana mai gyara zaman glasses ɗinta ta ce, "And so?" Nothing, ya bata amsa, "I'm just here to tell you I wasn't scared. Sha da fari I got scared, like I really really got scared because what? Amma da na kalli kaina a mirror, sai na gani ma ina da duk wani qualities da na miji ya kamata a ce yana da shi. I might not be like him, but I'm me. I'm not ready to back up. Ni ma namiji ne da yake son ki kamar ya mutu. Kuma na yarda da soyayya ta. Sannan ban cire ki a raina ba, bana kuma tunanin zan cire ki. Forget about our age gap. Duk one year gap shine tsakanin mu, menene a ciki? I'm able and stable, so menene damuwar? Please Jasmine, just give us chance mu fara sabuwar rayuwa. I might sound selfish, yes, my love is selfish. I want you all by myself. Ban ce ban tausaya ma mijinki ba, yes, he was controlled by magic and he's your past. That's all I believe in. Amma zan haƙura da ke ba, har sai idan da kunne na naji an ɗaura miki aure da shi." Yana kai ƙarshen maganarsa ya tashi zai fita. Tabbas da magana da ya ce magic ke controlling ɗinsa ya bata mamaki. Kuma ta ji wani ɓangare na zuciyarta ya yi sanyi.
Amma taurin rai irin nata ya sa ta ce, "Will you marry me?" Da mamaki ya juyo ya ce, "Pardon?" "Yes, ka ji ni, ai cewa ne zaka aure ni." Da saurin sa ya dawo ya zauna yana mai washe baki tare da haɗa hannayensa biyu. Sai kuma ga wani hawaye na farin ciki ya ji suna bi masa kunci. Kada kai ya ce, "Yes, I will marry you in a heartbeat, sweetheart." Dunkula hannunsa ya ce, "I knew it. Thanks, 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 Jasmine, for giving me this chance. I won't disappoint you." Ya dariya ta ganin yadda yake behaving kamar yaron da aka ba ma favorite chocolate ɗinsa. "Ya isa haka mana, so kake ka tara mana jama'a ne?" Zama ya sake ya ce, "Ai wannan abin a tara jama'a ne, masoyiya. Kai, I can't wait to share this with ya Al'amin." Sanin duk inda yake suna tare da Shirem ne ya sa hakan ta tsinci kanta da faɗin, "Not, not now, kan mu faɗa musu, mu bari sai mun mai da shi official." Mayar da wayan su yi aljihu ya ce, "Kuma haka ne fa." Ƙara gyara zaman sa ya ce, "Mind if I take you on a lunch date?" Shiru ta na ɗan wani lokaci tana kallon sa kafin ta ce, "It's okay." Na ita ma tana buƙatar wani abu da zai distracting ɗinta. Ɓangaren Ardo drama ce mai zaman kanta. Dan suna zuwa ma da ya gansu cewa ya bai da su ba, a kama masa su a kulle kafin a fara bayanin su ɗin su wane ne kuma menene ya kawo su, waye aiko su. Kasancewar sababbin masu kula da gidan yarin masarautar ba su san su ba, yasa suka kulle su ɗin kamar yadda ya umarta. Babu duka dai, babu zagi, amma fa an ƙwace musu rigunan su. Kalan Shirim Al'amin ya ce, "Mutumina, amma fa kakan nan naka jan wuya ne. Ni wallahi da na sani gaba na yi. Tun lokacin da ka sakar masa jiki, ni ban ma ba ma ƙasar nan ba, baki ɗaya ƙasar nan zan bari. Dan bala'i da fitina, kalla inda ka kawo mu. Babu ko hasken kirki, ga uwar sauro da yake ta yagar mu. Ni da ma tun da na ji an ce mu kwaɓo rigunan mu, na san uban mu ake so mu ci da malaria. Kai jama'a, kalli inda abota ta kawo ni. Kai anya kai jikan tsohon nan ne, ba tsinto ka aka yi ba?" Sai dai uwar tsinto na aka yi. Shiram ya bi backfire cike da masifa, dan a wuya yake neman kiris kawai yake. Wai shi Arɗa ya kawo kogon saurayi dan kawai ya zo gurinsa neman alfarma. Kwafa ya ci gaba da dukan sauran da ke hawa masa jiki. Taba baki Alamin ya ce, "Daɗinta dai ba kakana ya kulle mu ba da kake faman mun bala'i." Kwanan su 2 a kulle, sai dai in a zo a kawo musu abinci. Alamin ne ya kalli bayan Shiram ya ce, "Kan bala'in na maza, kaga jikinka kuwa kamar an yi yaƙin cizo?" Kallon shi Shiram ya ce, "Ai kuwa, dan ma dai ba ni kaɗai na je yaƙin cizon ba, har da kai ɗan iska, kai ma kaga naka kamar mayu sun sa ka gaba, sai ka ce mai karambau." Take kowa ya kama wani haɗa rai. A kwana 2 kawai sun yi faɗa ya kai nawa. A ranar da suka yi kwana 2 ne har da ya sa da yamma aka je aka ciro su. Yana kallon su ya sa dariya ya ce, "Cegiya ta biyu, ni za a yi makwalan shi? Fara uban mai ya kawo ka kafin na sa a jefa kuke jin kada." Alamin da ya fara tsorata ne ya ce, "Wallahi Arda ɗan rakiya ne ni, hasali ma ban san me ya kawo shi ba." Kallon shekike Arda ya ma Al'amin ya ce, "Munafiki, bakin ku ɗaya, a rada ni ma hala an zo kace ni ne ba. To a rada Arda sai Allah, ba dai har halittanci ba." Garin wani fushi da Shiram ke yi ne sa Alamin dan jawo sa ya ce, "Kai, wannan tsohon ba fushinka za ka zo ka nuna masa ba. Ya fi ka ta ko ina in dai tsiya kake ji. Ka saukar da taurin kai ka roƙa kamar yadda zan yi yanzun nan. Ni na gaji, daga nan ma Lagos na yi. Wallahi na gama binka, dan babu mamaki shi kakan naka ya tura ka wani dajin kuma kafin ka samu a baka matarka." Wani kukan da ba hawaye Alamin ya saka ya ce, "Mene laifi na, ranka shi daɗe? Ni fa kawai aboki ne da ya rako abokinsa gurin kakansa neman afuwa, wanda shi ma abokin nawa da zaka saurare mu zaka ba shi dama." Gyara zama Arda ya ce, "A ce? Ceg yara ɗan birni, ni zaka ma iya cege. Ka tambaye yarinta ta ba ni kyau, ceggen yaron ga. Uwar ubata ta haɗe duniya ta tafi gidan gaskiya, amma kafar ɗan kusu ban gani ba. Jikata da sai dai raye mata shikan tsiya dan wulakanci a rada har kwalla ne na daɗe ban kwana mai kyau ba. Me ne yake laifinsa shi Jasmine ɗin? Babu, biyayya ne ta yi ma iyaye kuma za ta ga amfaninta. Ina nan ina nema mata miji cikin yaran sarakunan yanki daga kamar zuwa Nijar. Zai yi mamaki tunda ku yaran Nijeriya shage ne." Sassauta wuya Shirem ya yana matsar ƙwallon munafurci ya ce, "Ardo, na yi tunanin ko wani kaji zai min abin da ka sa aka min za ka ji dalili, amma ko a jikinka. Ka san adadin sauran da ya mana illa? Ardo, ko ba dan ni ba dan baƙo na ai ka duba mana. Ni yanzu ba ma wannan ba, dan daraja Allah da ya kai da soyayyar da Allah ke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka saurare ni. Sallallahu alaihi wasallam." Arda ya karasa da duk fushinsa inda idan aka ambaci fiyayyen halitta to ya gama. Ko da ya gama sauraron sa, abu ɗaya ya tabbatar masu Shirem cewa Arda ya warke shine da ya ce a kawo musu tsumin malaria su sha.
A washe gari ranar suka bar garin bayan Arɗo ya maimaita masa same abin da iyayensa suka faɗa masa na shi ba zai ma Jasmine dole ba. Amma idan har ya je ya shawo kanta suka daidaita, to ba shi da damuwa. Amma na sha a ido ido kuwa, idan ya gansa ido idansa idansa kuwa sai ya sheme sa. Saƙo ne takanas ya ba mu Al'amin ya bata, wato Nashuwa. Alamin ne ya gaba dan shi lokaci ɗaya da ya ɗauki hutunsa ya ƙare. Shi ma Shirem ɗin zai bisa, amma ya ce ya yi gaba kawai, shi sai ya je ya ga iyalansa. Although Nana ta bata labari, amma still har lokacin idan tana tuna abin da ya mata sai ta ji zuciyarta ta yi mata wani irin zafi. Ƙara sakar ma Imam ta yi, wanda shi kuma yake jin sa a wani sama don har wani bragging yake idan yana mahajja da ke jin kamar ta kashe sa da dukan labarinta. Tana zaune a falo wuraren 5 ta ji muryarsa tare da Daddy suna ɗan hirarsa cikin nishaɗi. Wanda ta ji ya tsaya mata a rai. Jin yadda suke hira, ita a nata son so take Daddy ya daina sakar masa. Amma ina, Daddy kamar ba 'yarsa aka wulaƙanta ba. Wani kayan haushi sai ji ta yi yaranta sun ruga da gudu suna faɗin "Papa", wanda Daddy ne ya ce musu shine papansu. Tsaki ta ɗan ƙarami lokacin da ya zo falon ya zauna, yaran na wani irin murna kamar an ba su aljanna. Ledar da ya musu tsaraba mai yawa ya ba su suka fara buɗewa. Suna murna har da Hassan da bai cika magana ba. Abin da ya fi bata mamaki kenan. Ɗaukan kayan suka yi niki-niki suka yi ciki suna kwala kiran Nana. Rage waye daga shi sai ita a falon. Tashi daga kujerar da yake ya dawo ƙasan kujerar da take ya kamo kafarta da ta ji jalallan da na salatif. Shafawa a hankali ya ce, "Ina son wannan abin, musamman a kafarki." Wani kallo ta bashi lokaci guda ta janye kafarta tana faman huhura hanci cike da masifa ta shigarka kuma. Yana ƙoƙarin sake magana wayan ta yi ƙara. Da sauri ta ɗaga ganin wanda ya kira tana mai faɗin "Babe" dan ta bar gurin don amsa wayanta. Wahala sosai Jasmine ta bama Shirem kafin ya koma, duk da komawar ma ya yi ta ne saboda duty calls. Amma ya ƙudiri niyya a ransa akan zai dawo kuma ba zai haƙura ba. Har sai ya samo kanta kuma ya ƙara tare da tsumin soyayyarsa a zuciyarta. Dan ya sani ba sai an faɗa masa ba, har gobe Jasmine na san sa. Bangaren Jasmine kuwa, da yadda ya nacin sa haka bai hana ta sakowa ba. Although tana jin sa cikin ranta a hankali, amma taurin kanta bai barta ta sako ba. Musamman idan ta tuna yadda Nashwa ta kawo mata takardarta ta saki da kuma irin wulakancin da ya mata ba tare da tunani na biyu ba. A cewarta ko da asiri a yadda yake ikirarin yana son ta, bai ci asiri ya batar da dukkan wannan soyayyar ta ba. An bayan ya sake shi, menene ya hana su waiwayar ta? It had been 6 good years. Kwata-kwata ita bata duba garin da suka bari ba. Ita kawai abin da ya mata din su ne suke dawo mata, suke sake bata mata rai. Kamar kullum yadda take da zama a falo ta karasa sauran guntayen ayyukanta da bata yi ba, yau ma hakan ne. Ta natsu sosai musamman da ya zama 'yan baka na Islamiyya. Fatish ce ta fito falon ta zauna ta ce, "Ana aikin ne har yanzu?" "Wallahi Nana," ta bata amsa, hankalinta still yana kan MacBook ɗin da ke gabanta. "Dama kuwa kin ga ina son magana da ke, kuma maganar magana ce mai muhimmanci. So ki ajiye wannan aiki for a moment mu yi magana." Ajewa ta a gefe ta ce, "I'm listening Nana, me ya faru?" "Ehem, dama akan mijinki ne Shirem. Zan miki magana ne ba a matsayin antinsa ba. A'a, zan miki magana a matsayina na mutum. Shirem ya yi laifi mutuƙa, ya yi laifi miki babba, amma abu ɗaya ya kamata ki duba. Wato dukkan abin nan da ya faru, ya aikata miki ne ba a san ransa ba, bai ma san yana yi ba. To me zai hana ki yi haƙuri? Tunda yanzu Allah ya yi masa ya kuma karkato da hankalinsa gare ki. Ni gani nake da Imamu da kuke tare, wannan soyayyar da ke kanki baki san ina zaki kai ta ba, ba ɓullewa ne ba. Kar ki bari fushi ya sa ki aikin da na sani. Think about it, ni gani nake Shirem is the one, tunda dai shine uban yaranki. Amma fa I'm not forcing you. Ki yi tunani, idan har Imamu din ne shine kike so din, ni ba zan miki dole ba. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri." Shiru ta bayan tafiyar Fatish tana nazarin abin da Fatish ta gama faɗa mata. Da ta yi cikin nazari, wani ɓangare na zuciyarta na faɗa mata ta yi haƙuri, wata kuma na faɗa mata kar ta manta abin da ya mata. Tana cikin wannan tunanin wayarta ta yi ƙara. Ganin sunan wanda yake yawo kan screen ɗin nata ya sa ta watsar da ita da duk wani abu da take, tana mai tunanin menene zai mata sassauci a ranta. Bayan sun gama waya ne yake ce mata shi fa ya kosa, yana so iyayensu su shiga a yi magana, dan ya tabbatar da gaske take tana son shi kamar yadda take ikirari. "Imam, ka fita ido na tun muna mu biyu. Ba na son kana min maganar wannan auren rashin mafaɗa da kake son kwaso mana. Ni ba za a yi wannan rashin hankalin da ni ba. Su gwanda ma ka farka daga mafarkin da kake, Jasmine dai in dai ni ce nan na haife ka, I won't approve that marriage." Ƙasa da kansa ya ce, "Hajja, Ni ban san me yasa kika tsani Jasmine ba. Bayan na faɗa miki ita nake so, kuma ina jin santa har cikin zuciyata to the extent that I can't even do without her. And na faɗa miki she feels same thing about me. Me yasa ba za ki bada blessing naki ba? After all, ba fa haramci ne za mu aikata ba. Ƙarshe ma sunna ne, tunda Manzon Allah ma ya auri mata da ta fi shi. Menene laifin namu, Hajja? Tsaki ta ce, "Sai kuma ka yi ta yi ai. Ni dai in dai na haife ka ba za ka aure ta ba. Sannan ni ba ta nake ba, idan ba ma hauka ba ina kai ina aurar matar da mijinta ke neman komawanta? Ƙarshe kai ne da kunya. Kai ba ma wannan ba, kana saurayi, wallahi ba zan yadda ka auri matar da ta girme ka ba kuma ta taɓa aure har da yaranta. Haram, kar ma ka ce ban faɗa maka ba. And this should be the last time da zamu yi maganar nan. I'm against it and I will always be against it." Tana tsaka da faɗanta mahaifin Imam ya shigo ɗakin ya datse su. Zama ya ce, "Wai akan me ke ta faman wannan faɗan ne, Hajja?" Kamar tana jiran faɗa ya dawo sabo tana yi tana kumfar baki akan abin. Shine kawai damuwar? Baba ya tambaya yana mai kallon Imam. Kada kai Imam ya ce, "Wallahi baba, ina son ta ne, kuma har da yardarta. Baba, ka yarda da ni, ina son ta sosai. Kuma karanci na ba zai sana na aure ta ba. Duka da nawa nawa ta girme ni baba, shekara 1 ba. Ita ba karama ba, bai kamata a ce na bata mata lokaci ba. Mun gama magana, an riga an kama magana, amma har yanzu baba, Hajja is against it. Kuma ni baba ban ga aiban aure na da Jasmine ba. Dan kawai tana wadda ta taba aure ta haihu kuma ta girme min da shekara 1, shekara 1 ne fa," ya ƙara maimaitawa. "Ni gani nake all that matters shine mun gamsu kuma mun daidaita kanmu." Dan murmushi baba ya ce, "Tashi ka je, insha Allahu da ni da kawun ka bi za mu je mu nema maka aurenta a gidansu." Jiya kamar an sa shi a aljanna. Da saurinsa ya tashi yana mai sake gode masa. Yana fita Hajji ta kalli baba da matukar ɓacin rai ta ce, "Wallahi sai dai idan ba ni ce uwar da na haife sa ba. Amma ba zan bari ya auri wannan yarinyar ba." Tashi je ta bar falon. Kada kai kawai yana faɗin, "Mata kenan." Wasa-wasa ƙaramin magana ta fara zama babba. Tun Fatish na mata maganar shirin har ta haƙura ganin ta kafe. Dadi kuwa tunda ta ce ga wanda take son aura bai ja ba, although ƙasan zuciyarsa ba hakan ya so ba. Amma duba da biyar da ta musu na auren Shirin a farko ba da amincewarta ba, yasa ya ja bakinsa ya shiru, illa ya fatan Allah ya sa auren na Imamu shine alheri. Kowa ya bada goyon baya, ciki har da iyayen Shirin da Ardo. Kar ma a ce Ardo. Duk wani bidirin da ake shirin ba shi da labari don aiki ya riƙe sagam. Suna zaune da Al'amin suna cin abinci a gidansa, ya kalle sa bayan barin matarsa gun ya ce, "Mutumina, akwai magana fa." Ba tare da ya ɗago ya kalle sa ba ya ce, "Ina jin ka. Don Allah ka min magana ta masu hankali. Kar ka sa na rasa appetite da nake jin daɗin semo ɗin nan." Kamar ya fasa faɗa masa abin da ya niyya, amma tunawa da cewa ya kamata a ce ya sani ne, yasa ya yanke shawarar faɗa masa. So cikin tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Imam is going to marry Jasmine this coming Friday." A zabure ya kalli Al'amin kafin ya sa dariya ya ce, "Mutumi na, bari wannan wasan da babu wani abin dariya a cikinsa. Ta yaya ƙaninka zai auri matata? Kai ni na san wace ce Jasmine, hakan ba abu ne mai faruwa ba. To ka sake wani wasan, this ain't funny." Da fasa Al'amin ya da serious face ya ce, "I'm damn serious, Shirem. Ni kana da baba ya kira ni ya faɗa min da fari ban yarda ba. Amma da ya tura min invitation card shine ya ƙara tabbatar min da cewa ba wasa bane, aure ne za su yi. Ban san me zan faɗa maka ba Shirem, amma tabbas na ji kunyan ka. Ba ni da bakin faɗa maka komai sai dai na ce ka yi haƙuri, don ko Imam ɗin ma ya daina ɗaga wayana. But ya min text akan cewa shi Jasmine ne ta bashi goyon baya. Kuma a matsayinsa na wanda yake son ta, babu yadda za a yi wasa da wannan damar." Wasu irin zafafan hawaye ne ji sun taru a cikin idanunsa. Saurin sharewa yana mai juyar da kai dan kai ya lura da hawayen da yake kafin ya ce, "Karka wani damuwa Al'amin, stop feeling guilty. Idan har Jasmine ta yarda ta aure sa, ai ba laifinsa bane ba. Tunda son ta yake, kuma na yi maka imani da Allah. Imam babu wanda zai ji yana son Jasmine kuma ta bashi wannan damar yayi wasa da ita. Zan je na same ta zuwa na ƙarshe, wanda idan har bata saurare ni ba zan mata fatan alheri da sabon mijinta." Aje spoon ɗin da yake cin abincin da ya tashi ya bar ya ce, "Bar na je gida." Bai saurari abin da Alamin zai ce ba ya fara tafiya, shi kuma Al'amin ɗin bai tsayar da shi ba. Yana shiga motarsa ya ji hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa suna zuban masa. Bai hana sa ba, ya bar shi zubowa yadda yake so, tunda an yi abin da ya kamata a ce ya zuba ɗin. Sai da ya mai isansa kamar wani mace sannan ya ja motarsa ya bar haraban gidan. Tunda ya koma gida yake faman kiran wayarta amma bata ɗauka ba. A karin na 19 ya ci sa'a ta ɗauka. Shiru tai bata ce komai ba tana sauraron sa. Dan sai da ta yi yaƙi da zuciyarta ta ɗauka. Salama ya amma bata amsa ba.
Sanin ba za ta amsa ɗin ba ne yasa ya ce, "Na san kina ji na, Jasmine. Na ji maganan wai zaki auri Imam, ƙanin abokina. Jasmine, na san kina saurari na and you are doing this to punish me. Me yasa baki yafiya? I did all I did unknowingly. Can't you see? Ko kina so ki kashe ni ne? Because idan har kika aure Imam, zan mutu ne. I can't handle the fact that you got married to another. Maganar nan ba za ta yi a waya ba, zan zo gobe da safe insha Allahu. Ina so ki kalle ni ki faɗa min Imam ne kike so kuma za ki aure sa." Ya yi shiru na fin minti 30 bai ce komai ba, ita ma bata ce komai ba, amma bata kashe wayan ba. "Sai an jima," shine kawai abin da ya ce ya kashe wayan. Rintsa ido ta yi bayan ya kashe wayan don ji ta yi wani irin fitinannen sansa ya taso mata lokaci guda. Aje wayan ta tashi don fita spa ɗin da ta fara zuwa na auren. Tana fitowa falo da key ɗin motanta a hannunta, Fatush ta mata kallo ɗaya ta ɗauke kai. Zama ta kusa da ita, gani da ta ɗauke kanta ta mayar da shi kan kallon da take, ta ce, "Nana, are you still mad at me?" Ba tare da ta kalli ta ba ta ce, "No, I'm not mad at you. Kawai dai ina tunanin decision ɗin da kika yanke muku ke da Shirin ne. Anya kin yi tunani? To ba dai zan ce komai ba, bari ki fara tunanin ina takura miki ne. Idan da alheri Allah ya tabbatar kawai." Bata ce komai ba, ta tashi don ba ta son jan maganar. Ta mata sallama ta fice tana faɗin sai ta dawo. Tunda ya ce mata zai zo ta ji a ranta ko tana tsimayinsa. Wayar Imam ce ta shigo a karo na biyu, ɗagawa sai ta kara a kunne don jin abin da zai faɗa. Ajiyar zuciya lokacin da ta ɗauka ya ce, "A bar ƙauna ta hakin sa na fara tunanin ko na miki laifi ne. Dan yanzu magana da nake miki har na ɗauko car key ɗina don zuwa gare ki." Gabanta ne ya faɗi lokacin da ya faɗi haka. Da sauri ta ce, "No, ba sai ka zo ba, beside ni na gama yanke hukuncin zuwan ka gurina har sai ranar da na zama matarka." Cikin wata shagwababbiyar murya ya ce, "Kai antin, nan da 3 days fa ne fa. Nan fa da 3 days fa kenan." Yadda dariya ta jin ya kira ta da sunan da ta hana sa faɗa. "Tunda ka ce anti, ka ja ma kanka, my decision is final. So kawai kai zaman ka gida, kar ka zo." Sanya murya ya ce, "Shikenan, na haƙura, dama baba ya aike ni wani guri, bari na haƙura na je kawai." Sallama suka yi ta koma ta kwanta. Tana kwanciya ta ji muryar su Hassan suna ihu a kamfani suna faɗin "Oyoyo papa." Ji ta yi faɗuwan gaba na ƙaruwa. Da sallama ya shigo falon, yaran na biye da shi da tsaraban da ya kawo musu. Da maraba maraba Fatush ta masa barka da murnanta na ganinsa. Zama yayi da suka gaisa cikin mutunci da ƙaunar juna. Hira suka ɗan taba kafin ya ce mata, "Nana, maman twins ba?" Tana ciki, kamar halaka ji labarin auren taurukan da za ta yi. Sun kuyar da kai ya ƙasa bai ce komai ba. Hakimar na ciki, na san tana jin ka, ka yi knocking ka shiga. "To," kawai ya ce ya miƙe ya fara nufar ɗakin. Har ya kusa isa ya ji Nana tana kwala masa kira. Koma ya don jin dalilin kiran nata. Ƙasa ƙasa ta yi da murya ta ce, "Ka dai yan dabarunka na maza ka shawo kanta ta fasa auren wancan ƙanin nata. Tunda ni dai na yi yadda zan yi na kasa. Ai soyayya dai taka na san har yanzu akwai ta. Ko kaɗan tsokalo mata ita ko yaya ne." Dariya ya jin abin da ta faɗa, sai wata kunyarta ta kama sa. Tashi ya nufi ɗakin nata. Tsaye a bakin ƙofa yana knocking amma ta masa shiru. Sanin tana jin su tun ɗazu ya sa ya murɗa handle ɗin a hankali, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya tarar da ita kan cushion gabanta kuma center table ɗauke da system ɗinta a gaba. Ɗago kai ta yi da fitina ta kalli ta ce, "Wani addini ne baka izinin shigo min ɗaki bayan ni ban baka ba?" Ƙarasowa ciki bai damu ba da abin da take faɗa ba. Ya matsar da center table ɗin ya zauna gabanta. Hannayenta biyu ya kamo ya riƙe sannan ya kalle ta cikin ido. Inda ita kwata-kwata ta ƙi yadda su haɗa ido. Sannan ba ta yi ƙoƙarin ƙwace hannun nata ba, wanda hakan ta bashi ƙwarin gwiwa. Tasowa ya zauna kusa da ita, still hannunta cikin nasa. Juye da kanta ta muryanta na rawa ce, "Menene hakan kake riƙe min hannu? Ni ba muharraman ka ba ne ba. Bana son wannan wasan, let go of me." Ƙara matsowa ya sosai kusa da ita, wanda ya zama na babu wani space tsakanin su. Jawo da ita ya sai ta cikin murya da ya san tana kashe mata dukkan wani sashen jikin ta ce, "Mine, please, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Kin sani fa bayan kaina ba ne ba. Dukkan abin da ya faru sharrin mace ne. Nasha calls all this and abin da take so kenan. Dan Allah, mine, kar ki yi min haka. Wallahi rayuwana za ta yi muni idan babu ke, zuciyata za ta iya tsayawa idan na rasa ki. Me zan miki ki yafe min? Na san kina so na, ina son ki, dan Allah ko dan darajar yaran mu kar ki mana haka." Jiya da kanta sai ta ce, "Ai na ga alama, shi sa baka taba zuwa ba for good 6 years." Ta hawaye ya fara gangaro mata. Sake juyo da fuskar ta ya ce, "Mine, tunda na samu nutsuwa ta nake neman ke. Remember, I don't even know about here and kowa ya ɓoye min, amma tabbas na san Allah ya sake haɗa mu for a reason." Kukan da take ƙoƙarin dannewa ne ya fara gangarowa idanunta. Take kuma ta fara kuka. Jikinsa ya jawo ta ya rungume ta yana lallashi. Lafewa ce tana mai jin sabon tsimin missing ɗinsa.
Ta manta ma a duniyar da take. Ta ji murya a falo ana kwala mata kira da masifa. Kwace jikinta sai a nasa, tana mai saita kanta ta nufi hanyar ƙofa, tana mai son ganin mai mata wannan kiran mafarautan. Kama hannunta ya ce, "Kar ki fita. Ki tsaya muna magana, please." Wani kallo ta bashi ta ƙwace hannunta ta fita, wanda ya zama na shi ma bashi da option, dole ya mara mata baya. Salati matar da ke faman bambami ta ce, "A ba shakka Hajja. Kalli suna nan suna so su makala ma yaro tsohuwar bazawara bayan tsohon mijinta na zagayowa su gama iskancin su, uwarta kuma na zaune a falo don tsabar lalacewa. Ko da yake ba uwa bace, kishiyar uwa ce." Matsar da ita Hajja ce ta ce, "Matsa Sajida, bari mu yi magana ta fahimta da uwarta. Ni wani mijinta ko alaƙa da suke a ɓoye bata dame ni ba. All I know is that Fatush, yarinyar ki ta rabu da Imam tun muna mutunta juna. Dan idan har sauran mutuncinta da nake gani ya ƙare, to ba za a yi da kyau ba." Fatish da ke zaune a falon ta kalle su Hassan da suka yi tsuru-tsuru jin masifar da suke. Ta ce, "Oya oya, you guys should go to the garden and play." Kamar an zare ma yaran lakka haka suka tashi suka fita. Kallon su Fatish ta ɗaya bayan ɗaya kafin ta ce, "Hajji Karime, ku zauna. Ba zama ya kawo mu ba." Sajida ta tsoma baki tana kaɗe-kaɗe. Yasmin ce ta ɗago cikin fushi. Fatush ta kira sunanta, wanda hakan ya dakatar da ita daga tsinka Sajida gutsi-gutsi da ta yi niyan yi. Tashi tsaye Fatush ce ta kalli Sajida ta ce, "Ke ba zan yi magana da ke ba, saboda ni ba tsarar ki bace ba, sai dai ne da yayarki. Sannan da ke maganar kishiyar uwa, to majiyarki bata faɗa miki rahoto mai inganci ba. Yanzu ki koma ki je ki sake tambaya menene alakar Fatush da Jasmine. Idan har kika jiyo cewa ya da kishiyar uwa ne, to ki dawo sai mu yi magana." Jiya ce ta kalli Hajja da ta yi tsuru-tsuru, wanda da kallo ɗaya za ka yi ma fuskar ta kasan ta yi da na sanin zuwa gidan. Murmushi Fatish ta ce, "Kin bani mamaki Hajja Karime sosai. Ban taba zaton samun halayya makamanciyar wannan ba a tattare da ke. Bai kamata a ce kin zo nan kina wannan hayaniyar na Jasmine ta ramu da Imam ba. Ina jin baki fi ni kin auren nan ba. Amma kasancewa ta uwa mai son abin da yarta take so yasa na danna zuciyata na ba abin da addu'a. Sannan ki je ki tambayi shi imamin da yadda Jasmine ta yadda ta aure sa. Wancan da kike gani," ta nuna Shirim, "yaro na ne, kuma ina da mai tabbatar miki ina son sa da Jasmine fiye da kowa, saboda a duniya babu wanda ya dace da Jasmine kamar sa. Amma ki koma, idan har kin isa da ɗanki, to ki hana sa auren Jasmine. Ni ma idan kika yi hakan kin min alfarma. Idan kuma kika kasa kawo shawo kansa, to ki haƙura ki ba abin da addu'a kawai. Dan idan har akwai rabo na aure tsakanin su, to Allah zai iya kashe ki a yi auren kina cikin kabari. Ni ba na ƙin Imam, amma ina so ki sani cewa ba na son auren sa Jasmine. Amma idan haka ya fi alheri, ba zan ja da ikon Allah ba. Kuma ko gobe kika dawo zan sake maimaita maki. Yanzu maza ki je gida ki nuna isar ki kan ɗanki. Idan kuma kin kasa, to ki je ki ci gaba da shirye-shiryen aure." A asale Sajida ta yo kan Fatush, ji ta yi an riƙo ta da bala'i ta juya don haima wanda ya riƙe ta ɗin. Imam ta gani wanda idanunsa suka kaɗa suka sauya kala saboda ɓacin rai. Cikin masifa ya ce, "Ni Anti Sajida ban san me yasa kike kawo min kike min haka ba. Saboda me zaki jawo Hajja ku zo gidansu da kaina kuna neman fitina?" Kallon Hajja sai ga hawaye da yake ta son haɗewa sun zubo. Jiya ya bar gidan cikin ƙunar rai. A safiyar ranar Sajida, ƙaramar ƙanwar Hajja wadda ita ce abokiyar shawarar Hajja kuma fitinaniyar cikin su, ta zo ta dinga masa bala'i. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ganin ya kula ta ne yasa ta fara famfa Hajja, wadda da fara ba ta yi tunani ba. Ta ɗauka abin da take faɗa mata. Sai dawowarsa da yi aka shaida masa wai Hajja da Sajida sun je gidan su Jasmine. Bayan fitar su Jasmine ta sa kuka. Kallo ɗaya Fatish ta yi mata ta bar falon da takaici. Dakowa shirin mai wanda tunda suka fara rashin mutuncin ya ji kamar ya ɗauke Sajida da mari. Amma kasancewarsa ahalin Al'amin ya sa ya danna zuciyarsa. Jawo ta ya haɗe sa da jikinsa da ƙarfin tsiya ta ƙwace cikin kuka ta ce, "You caused all this." Bangaji sai ta faɗa ɗakinta ta banko ƙofar. Shafa fuskar sa ya cikin ɓacin rai. Ya rasa mene yake damun Jasmine da taurin kan tsiya. Yana niyyar fita a falon Daddy na shigowa. Tsugunnawa ya har ƙasa ya gaishe sa. Amsa shi cikin fara'a da sakin fuska yayi, dan shi ko kaɗan bai kullace sa ba. Sallama ya masa da niyyar tafiya masaukinsa. Papa Daddy ya dage akan sai dai ya zauna a gidan tunda akwai masauki. Ba hakan ya san ba kasancewar baya son ya takura ta. Amma saboda bawa Daddy girman sa yasa ya ce to, da niyyar washe gari ranar Laraba ya wuce masauki, dan ya ƙudiri niyyar ba zai bar garin ba har sai inda gasken gaske ya ga ta zama matar wani, wanda shi yana jin a ransa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wurin ranar bikin ɗaya da yaransa ya yi sa wanda ya biye su suka yi ta wasa kamar wani ƙaramin yaro. A round 9 na dare tana kwance bayan ta gama bitar Ƙur'ani ta tashi a tsanake jin yadda gidan ya yi shiru.
Dama al'adar ta ce kullum bayan sun kwanta sai ta leƙa ta ga lafiyar yaran nata, sannan ta sake musu addu'a. Bata ji motsinsu ba ko da ta nufi ƙofar ɗakin nasu. Buɗewa ta tana sa ran ko sun yi bacci ne haka da wuri. Kunna switch ɗin ta, amma ga mamakin ta sai ganin wayan ta babu alamun ma sun hau kan gadon. Fitowa ta tana kiran sunayensa amma shiru. Ɗakin Nana ta nufa dan sukan ji su kwanta a kan gadon ta wani lokacin. Knocking ta aka ce ta shigo, da sallama bakinta ta shiga. Tsaye ta ganta bakin mirror tana goge fuska. Ƙarasawa ta ce, "Nana, su Asad ba ban gan su ɗaki ba." Ko bata ce mata ba, ta ci gaba da abin da take. Ƙara maimaita abin da ta ce ta yi. Hajji towel ɗin Nana ta ce, "Suna gidan Hajja Karime da kika zo kika ja ta zo har gida ta zage ni. Tunda da baki nace ma ɗanta ba, da ba za a kai ga haka ba. Da ba a kai wannan lokacin da za ta zo har cikin falo na ta ci min mutunci ba." Tana kai aya ta fice don dama shiri take na zuwa turaka. Cije leɓe ta, tabbasa da ta wuce dukkan limits kuma ta ji zafin abin da ta yi mata. Dole ne ta nuna ma Imam bata ji daɗi ba. Hakan ba shi zai hana kuma ta aure sa ba. Dan tunda ta ga mutane da dama ba su son wannan auren, babu mamaki alheri ne a cikin sa. Neman su ta fara kamar wasa ta jiyo dariyarsa a guest room. Kwafata ta nufi gurin tana tunanin yadda za ta ci musu kaniya. Bata iska kowa a falo ba, don haka ta shige bedroom ɗin sakamakon hayaniyarsa da ta ji a can. A tare suka jiyo suka kalle ta, inda ita kuma ta fara kame kame don bata yi tsammanin yana gidan ba. "Mami, come and play with us, tun ɗazu Papa yake wasa da mu." Cike da faɗa ce, "Da yake ni abokiyar wasan ku ce ko? My friend, will you both get out before I lose my cool?" Ganin da gaske masifan take ne yasa sumsum suka ɗauki hanyar fita don su san wannan faɗan zai iya ja masu duka. Bayan fitar yaran ita ma ta juya za ta fita don bata san me za ta ce masa ba. Jawo ta yi ta faɗo jikinsa babu zato babu tsammani. Cike da bala'i ta kalle ta ce, "Shi kuma wannan ɗin da ka yi menene? Will you let go of me? Bana son wannan halayyar, ni bana son wannan rashin zuciya. Menene haka? Me yasa zaka zauna a gidan nan har yanzu baka tafi ba?" Ƙoƙarin kwacewa ne ta kuma yi amma ya ki sakinta. Ƙara joining ɗinta da jikinsa ya ce, "You are mine, Jasmine, and my guts are telling me that you'll forever be mine. Ba zan hana ki auren Imam ba. But just know this one thing, wanda shine ba zan bar ki ki zauna ba." Yan dariya ta jin abin da ya faɗa ce, "Ta nan ka bullo kenan. To bari ka ji, it doesn't matter abin da ya faru earlier. Aurena da Imam kamar an yi sa ne, so it's better idan ka getting used to it tun yanzu ba sai an jima ba. Ka zauna a nan duk iya zaman ka, an hakan nan kuma za ka yi witnessing aurena da wani." Tana kai ƙarshen magananta ta fita a ɗakin. Haka kawai ya tsinci kansa da murmusawa. Washe gari Imam ya zo, ta yi mamakin ganinsa don ba ma ta yi tunanin zai zo ɗin ba. Tunda suka zauna babu wanda ya magana tsakaninsu. Zan ba za ta yi magana ba ne yasa "Babe, kin yi ya ce, "Babe, kin yi shiru." "Me zan ce?" Shine abin da kawai ta ce masa. Tana nemo dukkan murmushinta ta ɗora a fuska. Ƙasa ya sako ya tsuguna gabanta yana mai kallon fuskanta. Ya ce, "Mai shirin yake a gidan nan?" Dan haɗa rai ta ce, "Shine abin da ya kawo ka dama? To bari na amsa ka. Yana da daman zuwa gidan nan saboda Aunt Fatush kanwar mahaifinsa ce. Kuma Daddy ya ɗauke sa kamar ɗansa ne saboda Daddy ya auri auntsinsa har guda biyu. So tell me, akwai wani dalili da zai hana sa zuwa gidan nan? Idan ni kake tunani, to I'm really disappointed. Saboda kamar har yanzu baka yarda da ni ba. When I said I would do something, to babu abin da yake sake min ra'ayi as far as I am determined." Ganin ranta ya ɓaci ne yasa ya kamo hannunta cikin zaƙuwa da son bata haƙuri. Kwacewa ta da sauri kamar wanda ya zuba mata garwashi ta ce, "Karka kuma taɓa ni because I'm not yet your wife." Haƙuri ya fara bata ganin yadda ranta ya ɓaci. Allah ya sani yana son ta kuma baya son ɓacin ranta. Dan har cikin ransa yake jin duk lokacin da ta nuna masa ranta ya ɓaci, musamman a kansa. Gyara tsayuwansa ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Ki min afuwa, sannan akan abin da Saji suka zo nan suka yi shi ma ki yi min afuwa. Wallahi ba ni da masaniyar haka." Ƙasa ya da kansa, ganin yayi hakan ne yasa ta kira sunan sa in a cool way. "Imam, tashi ka zauna please. Aure ne fa za mu yi, sannan ni bani da burin mijina ya zama tail. A kullum burina shine a ce mijina shine head. So ka cire zancen na baka shekara ɗaya. Dan Allah, it's nothing, please, I'm begging you. Ka yi maintaining wannan girman. Sannan duk abin da ya faru ni na yafe, babu komai. Do ban ji daɗi ba, amma Hajja mahaifiyarka ce, babu yadda zan yi. Amma komai ya wuce da gaske idan na san Nana ma bata ɗauki abin da zafi ba." Tashi ya koma kan kujera yana wani mayan murmushin jin daɗi kafin ya ce, "An gama, antina." Dariya ta sa jin abin da ya ce tana mai faɗin, "Silly boy." Suna tsaka da nishaɗin su ya shigo compound ɗin. Tunda ya hange su tare wani haɗari don ya matuƙar shaƙa. Yana tunkaro su Imam ya durƙusa ya ce, "Ina wuni Shirem, ina wuni ya Shirem." Wani kallon banza Shirem ya bashi ya ce, "Da ban wuni ba za ka ganni ne? Sannan kar ka sake kira na da yaya saboda ni ba yayanka ba ne ba.
Dan idan har ni yayanka ne, ba za ka taɓa zuwa da idanun rashin kunya ba ka ce wai matana kake so kuma za ka aura. So ka fita ido na na rufe, ka yi abin da kawai ya kawo ka, ka yi gaba. Yana gama bambaminsa ya wuce. Kallon Jasmine Imam ya yi, gumtsa dariya ta ce, "Don't mind him dan Allah." Bada da murmushinsa ya yi, ya ce, "An gama gimbiya matar Imam a kwana 2." Da tsananin ɓacin rai mahaifin Imam yake kallon Hajja wadda ta riƙe gantalalliyar farar babbar rigar da ke jikin Imam ta shadda tana mai faɗin ko shi ko ita. Alamin wanda ya iso ranar Alhamis bisa umarnin baba ne yake kallon Hajja ya ce, "Wai Hajja, me zai canza ne akan abubuwan nan da ke yi? Tun ɗazu fa baba ke maki magana. In baki bari ba dan kowa, ai kya bari dan taron da yake cikin gidan nan." Da bala'i ta ce, "Yo taro? Allah ya tsimine wa wannan taron. Wallahi idan har ni ce uwarsa to ban yarda da wannan auren ba, ko da kuwa bayan raina." Wata uban tsawa da baba ya daka mata ita ce ta sa ta sake sa babu shiri. "Wuce mu je," ya faɗa da manyan baki. Babu musu Imam wanda ya tabbatar da cewa Hajja ta tsani auren nan sosai ya fara tafiya, jikinsa duk a mace. To masu sauraro, anan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.